Food is a necessity in everyone's life. We are made of what we eat. Cat Forex, a new restaurant with modern standards. They specialize in serving different types of tasty food at affordable prices. Cat Forex is lovely, clean and relaxing with enough parking space and security, including CCTV cameras. They take mobile orders everywhere you are in Kano. They also have the most extraordinary barber shop and special equipment for pedicure and hair washing. All the workers are friendly and they follow safe hygiene practices. Cat Forex is located right on Gadon Kaya Road, number 537, opposite Mai Tangaran House, Aminu Kano Way. It is painted in white and blue. For more information, please call 081 6279 9996 or 090 23 85 55 53 or visit their website www.catforex.com.
In ga mai gida na jawai, in ga dakta mai ra'ayina yadda suka yi mani sai madalla.
Masu kallon mu da sauraron mu ko'ina a faɗin duniya, ina ma kowa sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar dai kuka sani, suna na Shamsu Shagon Niga. Barkamu da kasancewa a daidai wannan lokacin da nake kawo muku wannan faifai da za ku kalla yanzu mai taken fiya-fiya kashe kwari ya hayaƙi fidda na kogo, wanda dukkanin wanda bai kalli wannan faifan ina so ya sani wannan abubuwan da muka zuba nan ba mun yi ne don tada tarzoma ba, ba mun yi ne don cin zarafi ko kuma taɓa wani ba. A'a, mun yi ne kawai saboda cewa ga abin da ka faruwa a gyara. Duk lokacin da aka ce wani abu ya faru ka aza, to magana da kake cewa shine a gyara, gyara muke nema. Wanda kai tsaye zan yi bayani cewa akan abubuwa ne waɗanda sun ka ƙunshi a 'yan Jamus, ƙorafin da suke akan wurare da sau da yawa za su zo a wannan lokacin 'yan damben su suka yi kisa a hana musu duk yadda kisa yake wani lokacin. Haka zalika kuma su idan aka buge su, ko da babu tabbacin kisan, za a ba da, wanda mafi yawa suke ganin cewa kamar saboda ba su da maga sani, wanda ni dai yana cikin wanda ke wannan tunanin, wanda a yanzu dai an ce ƙarya gowa zara wando, kuma ba ma kwanma sai da zakaranmu, kamar yadda ko da yaushe ina maimaita wannan kalman. Na tattara wayannan abubuwan ne ba don komai ba saboda duniya ta gani kuma a gyara. Dukkan wanda bai kalla nan dan social media ne na zahiri ko dan solo, ba da shi nake magana ba, iyaka dai fata ne na a canza, ba da niyyar komai ne ba. Wanda insha Allahu na jero su da misalansu, wanda insha Allahu dukkanin wanda zai kalla dai ina so ya fahimci tabbas tabbas ba ai ne don tada tarzoma ko cewa wani bai iya ba, face a ga complaint din da misali ga korafin da mutane ke yi suke buƙatar a gyara, wanda abin da ya fi kamari ne ga manyan 'yan dambe waɗanda su ke da farin jini, kuma ake ganin cewa yau a duniyar dambe wayannan matasan musamman na Jamus su ne gida. Mutum ɗaya idan yana a cikin gidan cikin wasu matasa na Jamus wayanda ake wannan abin, to gida zai rayu. Kamar misalin Autan Mamman, a Alasan Garko Bagon Shagon 'yan Sanda, a yi kullum Alƙanan Bello da sauransu. Zan fara ne da Alasan Garko Bagon Shagon 'yan Sanda, wanda suka yi dambe shi da Bahagon Alkansila a wannan satin da ya wuce, wanda wannan damben ya tafi ya bayar da kura, wanda gashi nan a zahiri ko ga daga wannan kisan, wanda shine wanda Alasan Garko Bagon Shagon 'yan Sanda ya ma Bahagon Alkansila, yanda alƙalin wasa ya nuna babu kisa. Kuma kuna gani daga can shi kashi alƙalin mai koyarwa na ɓangaren Gurma da guje ya shigo cikin fili ya je hula yana nuna kishin shi da kuma korafin cewa a ai wai zare ya banye. Yanzu da Allah dan zare ya banye, zaren wa ya banye yanzu? Oke, kenan tabbas idan akwai abin da idan ya faru a dambe, ko da ana cikin dambe kenan, akan zo a raba a faru hukunci ko. To masha Allahu, wannan kuma yana aiki ne kawai akan yan Jamus fa.
Su idan su aka yi ma, wallahi ina da yaƙinin da yanzu an ba wa Bahagon Alkansila wannan kisan. Na biyu kuma, bayan an dawo daga wancan lokacin, wanda kuma can idan da za ku duba, kamar yadda ce ba da niyyar mutum mutunci ba, a bidiyon da ya wuce da wanda za ku duba inda shi Alasa ya fara bige shi din, baka ga a shi mai gidan damben ba, wato Mambasha ɗin, wanda ni mai gidana ne, issue ne tsakanin da shi, in wani abu ne ya dan na yi na saki yana gani. Dalili ne yasa kuma ba da zai magana, saboda me? Ya san ina yi ne saboda kishi da kuma neman gyara. Wanda a wancan bidiyon da ya wuce babu wanda ya ga shigowar ɗan Litinin nuna ya cewa a ai gashi ya gasgata abin da alƙalin wasa ya ce na cewa ba kisa ne ba, ya kashe kisa. Na'am, a wancan ya yarda da cewa ba kisa ne ba, an kashe. An dawo, Allah bai da dole, kuma nan aka zo sai aka yi wani abu kuma mai ban mamaki, inda aka daga Alasan sama aka buge. Wanda da aka zo na farko dai gashi na sai da ya gitta Alasan, Alasan yana riƙa shi, yana so ya tashi, yana mai da shi. Aka zo Alasan ya kawo nashi korafi na cewa shi bai yadda ba. Kuma idan za ku ga alƙalin wasa ne ya isharar cewa daga kafa aka yi da aka wannan kisan, shi bai ba da ba. Amma wani abin mamaki da zai faru, sai gashi ciyaman kuma ya shigo shi da speaker. Alƙalin wasa yana yi ma ciyaman magana cewa shi bai ba da kisa ba, ya ce a je a dibo. Kai tsaye da ƙarshe kuma aka zo aka ba da kisa. Shin tambaya shine, Alasa yana kafa, dukkanin wanda ba kafa yake ba za ka ga an ɗaga shi sama an bige. Lalle lalle ba na da shakkar cewa lalle lalle ba za a ba da wannan kisan ba, don san ba kafa ne ya zo yi ba. Wannan insha Allah wannan gaba za mu ba da misali wanda wannan abin ya bata ma Alasan rai gaya, inda yake wani ya nuna ɓacin ransa, wanda kuma Alasan kudu wanda ya san shi ya san ba ko da yaushe kake iya ganin shi a cikin irin wannan halin ba, wanda lalle lalle dole rayuwar dukkan wani masoyan ɓangaren arewa ya ɓaci, duba da cewa an yi kisa na farko ba a ba da ba, ciyaman bai zo wurin ba, alƙalin wasa ya hana ta zauna. Amma kuma da aka bige Alasa, alƙalin wasa ya ce babu kisa, amma kuma ciyaman ya zo ya ba da. Damben shi kuma na gaba shine damben da ya tsakanin shi da Garkuwar Cindo, inda wanda ku duba ku ga ya jawo shi ne fa zai bige shi, ya faɗi bayan da duk ya halaka shi ba, ya ba shi mugun kashi, inda shi Garkuwar Cindo ya zo yana complain cewa wai jawo shi aka yi. Tsakani da Allah, wannan jawo ita za ta gane mutum? Tsakani da Allah, muna yi ne akan magana gyara. Yana ishara da nuna ma ku duba wannan referee ɗaya, shi ma ihu yake yana nuna wai ga abin da ke faruwa. Wanda a wanda ya wani lokaci na kocin Jamus an ce wancan na Alasan ba kisa ne ba, wannan kisan da dogon dogo yawa Alƙalin Bello ne a cikin garin Sokoto, wanda ku duba ku ga hannu biyu gashi nan na ta maimaita wurin tsaba adalci. Ku duba hannu biyu ka ja ka kada mutum, amma shi fa kisa ne. Amma shi wancan na Alasan ya ga yadda mutum ya zo bige shi ya ida faɗuwa, amma an ce ba kisa ne ba, jawowa ne. Amma wannan kadiba gashi kai tsaye dogon dogo ya jawo da hannu biyu, amma an ba da. Haka zalika dambe kuma still tsakanin shi sarkin damben Najeriya Alƙalin Bello Dogo Mai Takwasara, wanda shi ma ya shi a cikin garin Sokoto, wanda za ku duba za ku ga lalle lalle gaya lalle dole dole kowa fuskanci cewa ana cin zarafin Jamus a duniyar dambe, wanda dukkanin mai kallo zai duba bisa ga tsakani da Allah ka yi duba na a tsakani da Allah ka gani. To Alkanin Bello ya kai kora yana bin shi, amma ko tsaya ku ga yadda kisan zai kasance. Ku duba ku ga hannu yasa da ƙarfi ya juya shi, ku duba, ku duba, amma fa kisa ne, an ba da kisa. Ku duba, amma fa an ba da kisa, kuma babu abin da za a yi. Dalili kuwa saboda ɗan Jamus ne shi ka shi Dogo Mai Takwasara da yawan abin. Ku duba a yanayin jikin shi ku gani, bai nuna cewa ya san da bayanin kisa ne ba, sai da ga an yi ihu kawai ne da ya ba da, sannan ne fa ya je. To yanzu da Allah ina adalci yake a nan? Ina so mutane su fahimta da maganar Alasan ɗin da na yi. Alasan baya kafa, yanayin damben Alasan ne wannan, wanda zan ba da misali ga wannan. Duk wanda ya san aka san cewa yana kafa, shi ko da ba kafa ya zo yi ba, akan iya cewa ma ga wata hujja da za a ba da, amma Alasan ba kafa yake a dambe ba, kowa ya sani. Amma kuma an kawai mutum ya ɗaga shi ya buge, an ba da kisa. Eh, alƙalin wasa bai ba da kisa ba, amma ciyaman ya zo ya ba da kisa. Yanzu ba zan ba ku misali, ai kullum yana kafa wannan dan shi dai da ba shagon yalo.
Kowa ya san da ai kullun kafa yake. Ku duba ga bayan shago ya yalo ya riƙe ya yadda shi, kuma ta tabbata kisa ne. Kuma shi ai kullum bai gaddama ba, gashi nan yana cikin shi kasa. Amma shi Alasa haka yi? Alasan ba haka yi ba. Alasa ya taso yana complain ne akan cewa shi fa bai yadda wannan a ce an ba da wannan kisan. Wannan ai kullum ya san kuskure ne fa nan. Haka zalika an yi haka kuma da ai kullum dan bai shi da autan na Aisha a Maraba, wanda ya bibbige autan na Aisha. Ku duba ku ga ya bibbige shi yayin da zai yi kafa, ga ta nan sai auta na Aisha ya riƙe ya yadda shi. Kowa ya san kisa ne wannan, saboda kowa ya san da cewa yana kafa. Amma Alasan da ba kafa yake ba, kai tsaye ka ce a'a, wai kawai a ɗauki mutum a bige a ce an ba da kisa. Wannan misali na uku ne, Dogon Messi da Sha'aban, tsakanin su kowa yana kafa. Yau ga shama Dogon Messi kafa ya ɗauka ya jefar da shi. Wannan shine babban misalin abin da ya faru tsakanin Alasan ɗin da Bago Alkansila. Ku tsaya ku duba ga Alasan, al'ada shi ce ya ɗaga kafa shi ya je a haka, amma hannu ne zai kai, ba wai kafa ce zai je ba. Wanda shi kuma Sangwam a nan, ku duba ku ga Sangwam hannu ya sa ya bige shi. Da Alasa ya taso a wannan wurin, gashi na kowa yana gani, ya alamu sun bayyana a fuskar Alasan cewa ba a bige shi ba, ya mai ba daidai ba, a'a, saboda kisa ne. Amma wannan an ɗauke kafa shi an dubar ya yi complain kuma ba karɓa ba, an ba wancan kisa. Wanda ɗan dambe na biyu kuma, wanda shi ne ma wanda a wannan lokaci yana da cikin damben a arewa, wanda idan aka ce an bige su, lalle lalle arewatawa duk inda suke suna tashi hankali. Amma kisa in dai kina kisa kilin ne, mutane su sani kisa wanda shi Alasa ya ma Bahagon Alkansila shi ne kisa. Shi ne wannan damben wanda zan ba da misali da shi a yanzu, wanda wannan shi ake kira kisa. Wallahi wancan ba kisa ba ne ba. Idan ma har da wata manufa can dai, mutum ni dai ba hukunci ba nawa ba ne ba, amma dai na fadda a gani a gyara. Yawwa, a gani a gyara. Wannan kisan ai shi Bahagon Alkansila bai ma san a duniya yake ba ko a lahira, balantana har ya taso ya ce zai wani complaining. To wannan ba shine kisa, iya kisan da jarumai ke yi ba. Wannan shine ake kira kisa, ba wancan da za a riƙe kafan mutum ba kawai a yi jifa. Sai dan da na gaba kuma shine ma autan Mamman Masheƙi kenan, wanda yana daga cikin wanda daidai gwargwado ana yi musu irin wannan abu, wanda wannan dambe ne suka taka da Garkuwar Cindo, wanda wannan dambe ba wannan dambe ne ba wanda ya kara da duniya, wanda a can Alasan da Bahagon Alkansila sun sarki. Alƙalin wasa ya zo ya ce ya raba ne saboda sarki kenan. Idan abu ya faru ana tsayarwa a raba, amma me yasa to a nan autan Mamman an tabbatar da ya kisa na farko kenan, alƙalin wasa bai tsayar ba, kuma ya ɗaga akan cewa babu kisa? Ba mu ga ciyaman ya shigo ya ce wani abu game da wannan ba. An zauna akan babu kisa. Shi me wannan ke nufi? Me wannan ke nufi? Femi idan ya ba da kisa ba za a ci ba, babu wanda zai challenge ɗin shi. Amma fa idan wani na daban shi kamar sali ya ce babu kisa, babu kisa, amma kuma ciyaman ya zo ya ba da kisa, da Allah ne wannan ke nufi? Mutane a gyara. Wannan da ita ce al'adar mu, ɗaya daga cikin al'adunmu wanda suka rage mana, wanda muke alfahari da su, wanda idan dai haka za ta kasance da ci gaba da faruwa, to babu shakka gaba ɗaya kwarjinin wannan wasan sai ya fita a hannun mutane. Sannan kuma abu na gaba shine wannan kisan ma da ba a ba da bisa ga kan ƙa'ida na Garkuwar Cindo ba, ba fa sauƙi ya jawo ma Garkuwar Cindo ba face wahala. Ku duba ku ga kisa malam. Me yasa alƙalin wasa bai zo ya raba ya ce kisa ne ba? Amma me yasa ya ga Alasan zai bige a Bahagon Alkansila ya zo ya raba? Wanda wannan Allah ne ya isan ma autan Mamma, wanda Garkuwar Cindo ya kasa ya komi, autan Mamma ya bi shi ya ta dukan shi kamar tuwon sallah. Wallahi ba alkhairi ya jawo mai ba. Kuma wannan dai muna ta jan hankali a gyara, a gyara, a gyara, shine kawai issue. Wanda wannan damben autan Mamman ne a cikin garin sa aka mai irin wannan. Haka zalika damben a autan Mamman still da shi da Dogon Bahagon Zayyano, kamar yadda kuke gani, kowa ya san wannan damben, wanda gashi nan dai daman ya riga ya so da Dogon Bahagon Zayyano, ba abin da Dogon Bahagon Zayyano zai iya yi. Yayin da suka sarke ya bige Dogon Bahagon Zayyano, kawai alƙalin wasa ya zo ya nuna babu kisa. Wallahi har yau da nake magana babu wata hujja da Femi ya ba da cewa wannan kisan ba kisa ne ba. Babu wata hujja, kuma babu wata hujja da zai iya badawa. Amma saboda me? Saboda a shi ɗan ɓangaren arewa, a ko in ce Jamus, ka yadda ma yadda suke jewa, shi idan aka mai ne an yi ma banza, shi ya yi kisa an hana.
An bige shi kisa, an bige Alasa kisan da ba kisa ba, amma shi an bada. Alƙalin wasa ya hana, ciyaman ya zo ya ce ya bada kisa. What does that mean? Wannan kisan har yau ɗin nan da muke magana, Femi bai sai zo kare kanshi akan me yasa ya hana wannan kisan ba. Haka zalika an yi haka da Autan Dan Banza da Garkuwar Cindo a wannan damben sallah, kamar da kuke gani, wanda gashi nan kowa yana gani. Kai tsaye fa Femi ya nuna cewa babu kisa, babu. Gashi nan Dan Najib ya zo gefe yana bayanin cewa fa Garkuwar Cindo ya kai, amma ne alƙalin wasa kawai ya ce a ci gaba da wasa. Haka zalika wannan damben da ya tsakanin Bahagon Zayyano da Jini Ramadan, wanda a shi da cikin garin Kano. Ku duba yadda Femi ke faɗin cewa babu kisa. Me hujja? Babu hujja. Kawai kawai ka diba jikin shi Bahagon Zayyano yana nuna cewa ba kisa bane ba. Shi fa zai ba Jini Ramadan hannu ne ya yadda an bige shi ba. Ba kawai Femi ya zo ya ce babu kisa. Shi Femi idan ya hana kisa, babu abin da ake. To da wannan mu dai muna jan hankali ne, kuma muna nuna mutane cewa wannan wasar dai da kuka gani tabbas tana cikin wasanninmu, ko kuma in ce ita ce ma gaba cikin wasannin gargajiya da suka rage na Bahaushe wayanda suke da tasiri a fuskar al'umma. Wayannan kusakuran da ake yi ana kyalewa, duba da cewa babu wani wanda ke iya zuwa, misali mai magana kuma wadda za ta yi tasiri, idan ya yi maganar za ta sa a ci gaba da cin wannan cin kashi. To a sani ba duk ka kai ƙarshen mai haƙuri, wallahi tallahi abin ba zai yi kyau ba. Tura idan ta kai bango, ɗan adam ba zai jure ba. Babu hujja. Yau matasan 'yan damben Jamus wallahi su ne dambe. Ɗaya daga cikin wayannan 'yan matasan idan suna cikin gidan dambe, wallahi a lokacin ne gidan damben zai rayu. Mutum ɗaya ma ya isa ya da gidan dambe. Alasan, Jiniyo, Ai Kullum, Autan Mamman, Alƙanan Bello, wallahi waɗannan mutanen mutum ɗaya yana daga cikinsu, wallahi tallahi zai isa ya raya gida, wanda gidan da kuma za ka iya samun 'yan gurmaɗa ƙwara 30, gudawa ƙila da ƙila 10, amma ɗan dambe ɗaya a cikinsu idan ya zo zai iya raya gidan dambe. Amma kuma a ce su za a ci gaba da yi ma wannan saboda wata hujja wadda ni dai ban san ta ba, zan dara ba. Duba da cewa fa bidiyon da ma zan aza muku na ƙarshe, ko kuma in ce zan ma yi muku ishara akan shine damben out Dogon Dogo Mai Takwasara da Ali Kanan Bello, damben sarauta final, wanda Ali ya bige Dogon Dogo aka hana. Amma ka duba kisan da aka bada wanda Ali shi Dogon Dogo ya yi ma Ali Kanan Bello a cikin garin Sokoto. Kuma duk fa wannan abin ya faru ne saboda Jamus ba su da maga isa wanda zai iya zuwa ya bi magana tiriyan tiriyan ba tare da zagi ko da tasha hankali ba ko kuma da wata magana mara daɗi. Saboda me? A jan ka ja hankalin mutum ya fi ka zo da gauci. Wala Allah za a iya samu a gyara. Ni dai yaron Mamman Bashar Ɗan Liti ne. Don haka dukkan wanda zai ji wannan magana ya bari ni ne magana ina da kan ɗaukar ta, wanda sau da yawa na kan yi ban ji an maido martani ba. Kuma na san wannan ya faru ne dalilin shi ciyaman ya fahimci cewa lallai abin da nake faɗa ba na cin zarafi ne ba, ina neman gyara ne. A gyara ne, a gyara, a gyara, a gyara shine magana. A gyara, a gyara, a gyara shine kiran da muke, shawara ce muke badawa na cewa a gyara. Da wannan ni Shamsu Shagon Liga nake cewa ku kasance tare da mu gobe insha Allah. Akwai wani hamshakin shiri wanda na shirya, wanda insha Allah zan gabatar muku da shi ne insha Allah abin da ya kai zuwa ƙarfe 12 na rana, alfarman manzan Allah, idan dai Allah ya sa muna raye. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.